Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 19 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Maris cikin shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon tankaɗe ta mare tanda sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke ta yi suna ƙarawa, su kai gabas su dawo yamma, suna yin amai suna lashewa, abin yana ta tangal-tangal bayan da suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Al'amara sai ci gaba da taɓarɓarewa suke ta yi nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ku dibi abin da ya faru cikin jihar Diffa da sanyin safiyar ranar 17 ga watan Maris kin nan da ta gabata, inda ƙungiyar ta'adda ta ISWAP suka yi kuce cikin wani gari da ake kira da suna Shatima Wango, suka kwarma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, abin da ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar huɗu daga cikinsu, yayin da wasu kwararen hula biyu suka jikkata, jami'an tsaro FDS kinmu bakwai suka ji rauni, yayin da aka ce wasu biyu sun yi batan dabo. Allah ya ji kan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Har ila yau dai, ranar 17 ga watan Maris kin, wani abin asha ya faru a wajejen Makalandi, inda ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta fito da wani sabon salon tayar da hankalin al'umma bayan barazanar da aka yi ta yi ma jama'a da ke rayuwa cikin ƙauyuka daban-daban na ita ƙaramar hukumar Makalandin. Yanzu sai aka ga 'yan ta'adda sun fara aiki da wasu mayyamayyan makamai da ake kira da suna obi, suna aika su zuwa wata cibiya ta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke rayuwa a wannan yanki. Yanzu kuma a wannan safiya sai aka ga bayyanar wani hoton bidiyo da wasu hotuna suna yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, ana kaɗa ƙararrawar cewa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun yi babbar galaba a cikin yankin Bankilare, inda suka kama da yawa daga cikin miyagun ɗiya 'yan ta'adda da ake kira da suna terrorist. Muna fatan Allah ya ba jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka gagarumar galabar murƙushe ta'addanci da masu yi nai. Amma gar a kuskura a taka muguwar rawar da muka gani jami'an tsaro FDS cikin makwabciyar ƙasarmu Burkina Faso suna takawa ta hanyar nunin wannan ko kuma waccan kabila da ɗan yatsa, abin da baya da kyau. Sanin kowa ne ta'addanci baya da gari, baya da jiha, baya da ƙasa, baya da ƙabila, kuma danganta shi da ake yi da addini magana ce wadda babu ƙamshin gaskiya ko musƙalar zaratan a cikinta, kasancewar shi da kanshi ɗan ta'adda bai san abin da yake so ba, abin da ake ce ma revendication, su ce ga laihin da aka yi musu, shine dalilin da suke aiwatar da wannan ƙazama aiki. Fatan da muke yi, Allah gayyasa jami'an tsaro a FDS kinmu su fara irin ɗaukar wannan bahaguwar dabara da muke gani ana aikatawa cikin makwabciyar ƙasarmu Burkina Faso ta hanyar yin ɗoki ɗaiɗai zuwa ga wannan ko kuma waccan ƙabila, abin da ya ta jawo ramuwar gayya kowace safiya zuwa da maraice cikin ƙasar ta Burkina Faso. Saboda ko ba komi, da 'yan ta'adda da waɗanda ba 'yan ta'adda ba, duk gwamnati ne a uwarsu ababansu. Shi ke da bulalar da ya kamata ya shauɗi wasu daga cikin ɗiyan shi da suka kuskure suka kauce ma hanya, kuma shi ke da alhakin maido su saman turba, saboda da lala da na ƙwarai duka gaba ɗaya baki ɗaya gwamnati yana buƙatar su, kuma yana fatan ya ƙara daidaita su. Saboda ko ba komi, jiya kusa Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya da ake kira da suna Amnesty International ta fitar da wani babban rahoto inda ta nuna cewa lalle ilalla al'amura sun dagule cikin ƙasar mu ta Nijar game da kare haƙƙi da mutuncin ɗan adam, inda ta nuna cewa kamo daga 'yan jarida, 'yan siyasa, kwararan kulla da dukkan wani wanda bai san hawa balantana sabka ba, wannan mulki irin na kama karya ya zama tsumagiyar bakin hanya, shauɗe yaro, shauɗe babba. Akwai buƙatar waɗannan sojoji su maido hankalinsu cikin jikinsu, kasancewar lokacin da suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, sun ɗauki alkawarin cewa za su kare haƙƙi da mutuncin ɗan adam daidai da dokoki da ƙa'idodin ƙasa da ƙasa da Jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu a kansu. Sai gashi tsawon watanni 20 ba su cika wannan alkawari ba, abin da ya kai ƙungiyar yin kira da babban murya zuwa gare su, su sojojin. Duniya gaba ɗaya baki ɗaya ba za ta ci gaba da lamuncewa ba su ci gaba da karyawa inda ba gaba ta hanyar ɗaukan matakai gaba gaɗi. Yau su ce sun hita wannan ƙungiya, gobe su ce sun hita waccan ƙungiya, kamar abin ga da ya kwari shekaran jiya muka ga sun hito da sanarwar cewa sun fice daga cikin ƙungiyar Francophonie wadda ta gama ƙasashe masu aiki da yaren Faransanci. Kasancewar daman lokacin da suka aiwatar da karan aikin 26 ga watan Yuli, ita da kanta ƙungiyar ta Francophonie ta ce ta dakatar da su saboda wannan aiki na karya wuyan demokaradiyya da suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan ba abin mamaki ba ne dan Cani ya buge ƙirjin cewa ya nisanta wannan ƙasa tamu daga cikin ita wannan ƙungiya ta Francophonie. Amma abin da ke gaban mamaki, lokacin da Paul Kagame na ƙasar Rwanda ya ce sun fice daga cikin ita makamanciyar wannan ƙungiya ta Francophonie, sai suka koma cikin Commonwealth, ƙungiyar ƙasashe masu aiki da yaren Ingilishi. To mu yanzu in an fice cikin Francophonie, cikin wace ƙungiya ake ciki? In kuma ba a cikin kowace ƙungiya, an ɗauki mataki ne irin na halale ɗino labi sannu ne liftaku, to da wane yaren za a zanki aiwatar da ayyuka a hukumance cikin ƙasar mu ta Nijar? Kasancewar har yanzu dai da yaren Faransancin ne dai ake aiwatar da ayyuka a hukumance cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu abin da ke gaban mamaki, ba ma wai Cani ya ce ya nisantar da ƙasar mu daga cikin wannan ko kuma waccan ƙungiya. Masu saka jari waɗanda ke da hannu da shuni su ne kenan suna nisantar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ganin irin abin da ya faru gare su, su sojojin, lokacin da suka buƙaci samun kuɗi ramce daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi, UEMOA, da suka buƙaci su samu kuɗaɗen da yawansu ya kai miliyar 20, da kyar da zubin goshi aka samu miliyar 10 da ɗan burbushi. Abin da ke nuna cewa masu saka jari waɗanda ke da hannu da shuni sun fara nisanta kansu da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ganin irin yadda al'amuran ke taɓarɓarewa kowace safiya gami da maraice, kowa ya ga irin halin da tattalin arzikin ƙasar mu ya shiga, bankuna suna ta gurfani. Ku dibi irin tsayayyar da ke da kwai kwanan nan tsakaninsu da kamfanonin ƙasar China, inda Cani ya ɗauki matakin cewa ya kori DG uku na WAPCO da na SORAZ da na CNCP, har ta kai su ga buga ƙirjin cewa a wajen taron majalisar ministoci su ɗauki dukkan matakan da ya dace na cewa a yi daidaito su Sinawan da kuma ma'aikatan ƙasar mu ta Nijar wajen biyan albashi da dukkan wasu sauran wasu al'amura. Taɓawar da aka yi da kururuwa ana ƙara na jiya cewa a Tani ya ɗauki matakin za ya amshe komi, ya yi nationalisant ma'aikatar man fetur, sai muka ji rigi-rigi sakwab. Mu da tun da muka ji an ce envisager, kenan ana kyautata zato, ana tamaha, ana fata, ba wai an ɗauki mataki kai tsaye gaba gaɗi kamar yadda aka sa a ce a shi kenan abin tamkar yankan wuƙa ne. To kuma sai yau da sahen nan ministan kalanzir ya hito yana kwatanta cewa matakin da suka ɗauka na dakatar da DG uku ba yana nufin cewa sun yanke hulɗa kwata-kwata da ƙasar China ba. Yanzu za a zamna saman teburi na sasantawa a ga yadda za a yi ma tumƙa hanci. Wa ya gaya muku Barna gabas take? Mu dama ai mun san faɗa da aljani ba kyawu, saboda shi ke ganin ka baka ganin shi. Kenan waɗanda ke tunanin cewa Cani ya iya nuna ma Sinawa gandiga bai Ta hanyar cewa ya amshe komi su ta an kore su, shikenan babu ta ba labari. Wargi ma wuri garai, in bori gaskiya ne a ɓara sama a faɗo. Ba a ɗaukar mataki cikin kushi, ƙarshenta a zo a yi da na sani. Haka zalika in aka yi alkawari ana cikin tsananin murna, nan ma mawuyacin abu ne a iya cika shi. Kenan ya kamata duk abin da za a yi a zanƙi lissafawa. Ko kakin mu karkare wannan shiri na wannan rana, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da amannan arziki da kuma lahir magoya bayan jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya sakamakon babban rashi da muka yi na babanmu Suleiman Kane da Allah ya yi ma rasuwa a ƙasar Faransa. Allah ya rahamshe shi, ya sa kwanciya hutawa ce. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai ranar Lahadi idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.